Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Kwartan Likita, kashi na huɗu.
A slow na dinga jan motar kamar ba da wurin zuwa. Da na ƙarasa sai na tsinci kaina da kasa shiga cikin gidan. Na dinga fitar da numfashin bakin ciki. Ina jin ina ma a ce kai da zan shiga na tarar a matsayin amaryata ba Nabila ba. Amma komai ya riga ya faru. Na fi minti 30 a cikin mota kafin zuciyata ta bani shawarar kar na shiga gidan. Gara na kwana a waje. Na ɗauki shawarar zuciyata na ja motar a slow na je na kama hotel karo na farko a rayuwata. Ashe na je gida kenan. Zan ta zuwa ne har sau babu adadi. A can na sha ruwan shayi, na ci abinci mara nauyi, na sha maganin da yake cikin motata, na kwanta ba dan ina saka ran baccin zai bani haɗin kai ba. Haka na raba dare ina kiran Kairi, wayarta ba ta shiga. Zuciyata kamar za ta ƙone saboda baƙin ciki. Sai dab da asuba na samu bacci, hakan ya tilasta mini makara. Ƙarfe 7 na tashi na yi sallah, sai kuma na ga me ma nake yi a wurin. Ai gara na je tun yau na fara nuna Nabila kuskurenta. Na tashi na fito, ina tsaye a wurin ajiye motoci, ina amsa wayar Ummi da take tambaya ta ya Nabila ta kwana. Na ga wata matashiya ta zo ta tsaya gefe na, sai kallo na take. Ne mata kallo ɗaya na ɗauke kai, don ni mace idan ba mai kyau ba ce ko burge ni ba ta yi. Har na gama wayar sai na fara neman layin Hafiz. Still tana tsaye da tana kallo na, sai na kalle ta ina haɗa girata na ce, "Ya dai?" Ta yi wani farar da ido kamar 'yar tsana kafin ta fara magana da wata siririyar murya kamar ta jarirai. Ta ce, "Jira nake ka matsa, motata tana bayan taka." "Okay" kawai na ce mata. Na shiga motar da nake da niyyar na ja na tafi, sai ta zo ta kwankwasa min gilas ɗin. Na zuge na ce, "Lafiya?" Ta yi murmushi ta ce, "Kalau, suna na siya kai kuma fa?" Na ja tsaki kawai na ja motata na tafi. Wannan karin sauri na dinga yi saboda Ummi ta sanar mini za ta aiko a kawo mana abinci. Na shiga gidan babu shakkar komai sai damuwar da ta kasa ɓoyuwa kan fuskata. Zaune a falo na tarar da ita tana da na waya. Ta ci kwalliya kamar ba ita aka ce tana jinya ba. Ta kalle ni tana duburburcewa ta ce, "Yaya, ina kwana?" Na mata wani mugun kallo mai cike da gargaɗi sannan na jinjina kai. Na yi kwafa na buɗe ɗakin da na sanar musu shine nawa. Na shiga ina kallon yadda suka ƙawata shi. Baki na taɓe na zauna bakin gadon na dafa kaina da hannaye biyu ina tunanin kalar zaman da za mu da yarinyar. Ina jin lokacin da aka yi knocking, alamar mai kawo abinci ya ƙaraso, amma ba motsa ba. Sai ta turo ƙofar ta shigo cikin yanayinta na sanyi ta ce, "Yaya, ana knocking." Na kamar ban ji ba, sai ta koma ta buɗe. Babu jimawa ta dawo tana so sakai ta ce, "Ga abinci can, ko a kawo maka nan?" Na ɗago daga kallon wayata da nake na ce, "Nabila, zan yi miki gargaɗi, idan har kina so ki tsira da mutuncin ki a idona ki fita daga harkata. Ni ba san auren ki ba ne, kin sani, bari ki zaton zama aure za mu yi. Ki kama kanki da shiga harkata. Kina da lambata, duk wani abu da kike buƙata wanda yake haƙina ne ki min text message, don ko murya ki bata min rai take." Kallo na har na kai ƙarshe bata motsa ba sai hawayen da suka fara zubar mata. Nace, "Idan kin fahimta ba nuri, kin tare min iska." Ta juya ta fita, ni kuma na tsaki na tashi na yi wanka na tafi wurin aiki. A waje na ci abincin rana har na dare, sai ƙarfe 10 na koma gidan. Na tare da ita zaune a falo cikin shirin kayan bacci tana kallon TV. Na haɗiye yawo ina haɗa rai na ce, "Ke, idan kin ji alamun dawowata ki dinga shige a ɗaki." A sanye ta ce, "To." Na shige ɗaki na, ina fitowa daga wanka sai na ga yarinya zaune a cikin ɗakin. A fusace na ce, "Me kuma kike nema?" Tana kallon gefe ta ce, "Ummi ce ta ce na dinga kwana a nan." Na ja tsaki ban tanka ta ba. Har na gama shiri na na kwanta tana wurin a zaune. Na kira wayar Kairi bata shiga ba still, sai na nemo hotunan ta na ta sa su a gaba. Har na fara jin bacci sai na sako daga gadon na kashe hasken ɗakin na kwanta. Sai tsakar dare na farka na danna wayata sai na ganta kwance a ƙasan kafet tana bacci. Sai dai ta ɗauki filon kusa da na ta yi matashi na ci gaba da bacci na. Washe gari kuwa da na tafi masallaci da asuba ban dawo na tarar da ita a ɗakin ba. Da alama ba ta da taurin kai, za ta ji magana. Dan ko gaishe ni bata yi ba da safe, bare ta yi min tayin abinci. Ranar ma sai dare na dawo kuma na tarar da ita a ɗaki na kwance akan kafet. Amma yau ta shimfiɗa bargo, idon ta a rufe, na yi zaton bacci take. Sai na tsaya ina ta kallon ta. Da yake ido baya masa shamaki, zuciya ta ce take kinta, ita gangar jiki babu ruwanta da kiyayya. Don haka idan na ce ban ji sauyin yanayi ba na yi ƙarya. Ban ankara ba ta buɗe ido, muka yi four eyes sai ta juya min baya, ni kuma na tsaki na shiga wanka. Ina sane da ranar auren Kairi kuma na ci burin zuwa idan Allah ya sa ina da rabo na samu nasarar yi mata kallon ƙarshe. Don haka tun safe na shirya na je gidan su Hafiz don yi min rakiya. Haka ya dinga nuna mini wannan ba komai ba ne. Na ɗauki ƙaddara kawai na ce masa na ɗauka. Akan ido na aka ɗaura auren Kairi da wanda bata so. Na dinga kallon shi duk a hargitse babu wani annuri a fuskar shi kamar ba ango ba. Mun jima a layin ban ga Kairi ta fito ba. Ashe dai tsautsayi ne ya zaunar da ni. Muna zaune da Hafiz yana ta yi min surutu, ni ko hankali na yana akan matan da suke ta kai kawo a layin. Wasu kyawawa wasu akasin haka. Kwatsam na hango wata yarinya mai kama da Kairi ta zo za ta wuce ta kusa da mu. Sai da ma na kalle ta sosai sannan na tabbatar ba Kairin bace. Dan Kairi ta girme ta. Na Na taɓa Hafiz ina nuna masa ita, ya ce ai wannan 'yar wasu ce, tana yawan zuwa gidan, suna kama sosai. Na faɗa hankalina yana kanta. Tana zuwa dab da mu na miƙe tsaye, sai Hafiz ya zaunar da ni ya ce don Allah sai Fulani ka dinga kama kanka. Na ja tsaki na fuske na bayanta. Hi, na faɗa bayan na kai dab da ita. Ta juyo ta kalle ni ta ce sannu, na yi murmushi na ce yauwa. Ta ci gaba da tafiya, ni ma na mara mata baya don na rasa me zan ce mata kuma. Ta tsaya ta ce lafiya? Na yi murmushi ina nuna mata wayata na ce lambarki. Babu jan aji ta karɓa ta saka min. Na yi mata godiya ina faɗa mata zan kira ta, sannan na koma wurin Hafiz. Haɗuwata da yarinyar nan ita ce nadama ta ta farko da ta na sani ban san ta ba. Sunanta Ni'ima, farkon ganinta na yi zaton na samu gairar ta biyu ne, amma tun fara mu'amala ta da ita na lura ta fuska ne kawai suka yi kamanceceniya, ita halinta daban yake. Ba ta da aji kamar Kairi ta, hasali ma ta fi zurfafawa akan suna. Ranar da tunani biyu na wuni, halin da Kairi take ciki da kuma haɗuwata da ƙanwarta Ni'ima. Idan na tuna mahaukaci ta wara kuma zan yi amfani da ita wurin warakar shi, sai na je duka zuciyata ta jagule. Na ji ina ma ina da yanda zan yi na haramta masa ita, sanin bani da mafita yasa na barwa Allah komai, ina yi mata addu'ar dangana. 9 na dare na koma gida, Nabila har ta kwanta, sai da na gama duk uzurruka na sannan na janyo wayata na kira lambar da na karɓa. Muka gaisa, na sanar mata ni ne na ɗazu. Ta ce ta gane muryata, muka fira sama sama kafin na shaida mata na gani ina so. Abin mamaki babu ko musu ta ce mini ta karɓi tayi. Kai, wasu matan ba su da aji, don kafin mai sallama sai da ta furta min kalmar "I love you", wacce na ɗauki lokaci da Kaira bata furta mini ba. Har muka sallama ban sanar mata na san Kaira ba. Don ko zan faɗa mata ba da wuri ba, musamman da na ji tsakanin gidansu da na Kairin akwai tazara, na san zai yi wuya ta san ni, sai dai ta ji sunana. Duk wayar da nake yi ina lura da Nabila ba bacci take ba, tana ta mutsu mutsu alamar tana jina. Da na gama na lumshe ido ina ta tunanin Kairi. Washe gari tun sassafe Ni'ima ta kira na waya, abin ya bani mamaki. Na ɗaga sai ta ce wai ta kira ni ta gaishe ni. Na yi murmushi muka gaisa, sannan ta ce ta tura mini hotunan ta ta WhatsApp. Na yi mata godiya ina jinjina rashin aji irin na yaran yanzu, ko kuma dan tafi kai ƙuruciya ne oho. Ban koma baccin ba sai da na kunna data na duba hotuna. A kwance nake amma sai da na tashi zaune na dinga kallon hotunan da suka ƙara fito da tsantsar kamanninsu da Kairin. Sai da ita fa kowa hoton zaka karanci kanta yana rawa, don kaf cikinsu babu mai mayafi, wani ma ko ɗan kwali babu, wani kuma shigar kai tsaye za a ce bai dace a bawa saurayi hotunan ba, kuma sun fi kala 10. Na zauna na more kallo daidai gwargwado, sai nake ganin kamar Kairi ce nake gani babu hijabi, don kafa hotunan ta na wayata babu wanda babu mayafi ko da kuwa raulin ne. Haka ne wani ranar ina kallon hotunan Ni'ima, mun yi waya da ita a ranar ya kai 5, bini bini sai ta kira ni, wai za ta ji lafiyata, yarinya tana da iya yi sosai. Ko dan na lura na yi mata ne, wanda ita da kanta ta tambaye ni yaushe zan zo gidansu, na ce mata gobe, sai ta maraice mini wai tana son gani na da wuri. Ta turo min adireshin gidansu da ke Jambulo. Haka dai na buga wanka da daddare ne mata tsaraba na tafi. Tsaf na bi kwatancen da ta yi min ya kai ni har katon gidansu wanda ina gani na san akwai rufin asiri. Ta fito tattare ni tana ta fara'a, dama ni gwanin fara'a ne. Haka aka yi mini masauki har cikin ɗaki. Bayan mun gaisa na ce da alama dai ni mai sa'a ne, dan na lura tun jiya na gama da zuciyarki. Dai wani fari da ido ta ce ai dai ni na fara gama da taka zuciyar. Na ce gaskiya ne kin caka mini mashi kuma ya shiga babu ƙarya na kamu. Da baki amsa ba ban san halin da zan shiga ba. Tana ta dariya ina kallon ta sakkairi nake gani a gabana. Amma wannan komai nata ba irin na waccan ba ne. Ta saki jiki da ni sosai kamar mun yi shekara. Ta harare ni ta ce sai kallo na kake. Na sauke numfashi na ce na ga har kin saki jiki da ni ne. Ta ɗage kafaɗa ta ce mutane suna cewa ba ni da wuyar sabo. Na ce na ga alama ai, amma kin yi soyayya da wasu mazan kafin ni ko? Ta girgiza kai ta ce mutum ɗaya ne amma mun rabu da shi. Na ce meye dalili, faɗa mini tun na kiyaye saboda ni zai yi wuya na jure rabuwa da ke. Ta ce kawai ba auren ne ya kawo shi ba, kuma yana da wata matar, ni kuma bana son kishiya sam ba zan iya ba. Na yi dam don sai yanzu na tuna ni ma ina da matar, sai na gode Allah da ban sanar mata tun da wuri ba. Na ce ashe ba kya son kishiya, ni ma ina da matar, to ya za kenan? Sai ta fara dariya ta ce ba kai kama da mai mata ba. Na ce au, har kama ne da namiji mai mata? Ta ce imana ina ganewa ni dai. Na ce ta yaya Filis? Ta ce tun da kai dai babu, mu bar zancen kawai. Na yi dariya na ce an bar shi. Muka sha fira sosai don har ji ne kamar kar na tafi wallahi, saboda ɗauka nake kawai kamar da kai da nake tare ba Ni'ima ba. Muka yi sallama na ce mata gobe ma ina hanya. To haka na koma gida ina jin nauyin zuciyata ya ragu sosai, yarinya ta rage mini gari na kewar Kairi. Haka kuma na samu wurin zuwa fa. Ko ban je ba kullum muna manna a waya, duk da har lokacin ina ji a zuciyata bata kama kafa Kairi ba. Don haka ba za ta iya mantar da ni ba. Babu wasu awannin da za su shuɗe ban yi tunanin halin da take ciki ba. Na daina gwada lambarta tunda na san yanzu matar wani ce, amma fa babu abin da ya rage santa a zuciyata. Soyayya ta nake ci da tsinke, na maida Nabila kamar hoto, don da ita da babu duk ɗaya wurina. Ban san yadda take gudanar da rayuwarta cikin gidan ba. Tunda ko tana falo idan na dawo za ta koma ɗakinta, sai dare ta shiga ɗakina ta kwanta a kafet.
Idan tana buƙatar wani abin kuma ta yi mini text message kamar yadda na umarce ta. Wata ɗaya kenan da haɗuwar mu, amma mun saba da Ni'ima sosai, mun samu shakuwa, duk da har lokacin har zuciyata ban ji zan aure ta ba. Ina kula ta ne kawai saboda tana da kyau, tana kama da wacce nake so, kuma tana nuna mini so da kulawa sosai. A yanzu hotunan ta a wayata ba zan ƙirga adadin su ba. Hoto har wanda ta saka na kayan bacci turo mini su take, tunda na saba ganin ta a hakan, don duk daren duniya kafin mu yi bacci sai mun yi video call, kuma Nabila tana kwance a ƙasa tana jina, amma bata taɓa yi min magana ba. Idan na ce bana shiga wani yanayi akan Ni'ima, na yi ƙarya. Lokuta da dama idan muna zaune ina jin dama ita ce a matsayin Nabila da zan yi manage. Yanayin shiga da take da kuma sakin jiki da take da ni, sai ne ta zargin kamar ta san maza. Ina jin kamar na gwada riƙe ko hannunta ne na gano dalilinta na saurin sakewa da ni, sai na kasa. Naga kamar Kairi ce, ita kuma Kairi bata cancanci haka guri na ba, kawai sai na wasar. Sai na dawo gida na saci kallon Nabila, wacce nake jin ba zan iya ɗaukar ta a matsayin matata ba, bare na je mata da wannan buƙatar. Haka dai na dinga matsewa, amma sosai gangar jikina take sanar mini na kai namiji, sai na tauye ta na yi mata musu. Ban shirya ba saboda ban yi zato ba, kwatsam iyayen Ni'ima suka nemi ganina, na dinga jin faduwar gaba yayin da ita kuma take farin ciki da sanar min ita ce ta ce musu ni take so. Yanda na lura da yarinyar, gaba ɗaya soyayya ta tafi da imaninta. A tunaninta auren ta zan yi babu wata gardama. Haka dai na amsa kira, jikina duka a sanyaye. Kaina ƙasa na gaida mahaifinta, ya amsa, sai na yi mamakin jin ya san gidanmu. Ya ce, "A cikin 'yan gidan kowa ya nemi Ummul Khairu da aure aka fasa?" Nan take ƙirji na ya fara dukan tara tara, ban tsammaci tambayar ba. Don haka na ɗan yi jinkirin ba da amsa na 'yan sakanni kafin na ce ni ne. Ya jinjina kai ya ce, "Yaushe kai aure da har zaka ƙara wani?" Gabana yana faɗuwa na ce, "Eh, zan ƙara nan ba da jimawa ba. To ban amince ɗan gidanku ya aure 'yata ba, bare kuma kai," ya faɗa kai tsaye. Na ɗago na kalle shi, na mai da kaina ƙasa, ina jin ya wulaƙanta ni. Yayin da ya ce, "Tun farkon zuwanka na bincika na gano kai ne, kuma na sani ba aure ne ya kaka ba. Ka yaudari 'yar uwarta shine zaka dawo kanta kenan. To na raba ka da ita, kar na sake ganin kafarka a gidan nan. Namijin ƙwarai kawai zan aura wa 'yata. Na tabbatar baka sanar mata ka so 'yar uwarta ba, tunda kai mata ƙaryar baka da aure, hakan ya sake tabbatar mini dama ka saba yawon yaudarar yaran mutane. To muddin na sake jin ka kula Ni'ima, sai na je har gida na kai ƙararka. Idan ba su ɗauki mataki ba, ni zan ɗauka." Duk maganganun da yake kai na yana ƙasa, ina jin zafi a zuciyata sosai. Ba wai zafin rabuwa da 'yar shi ba, kawai na ji haushin yadda ya tsiye ni yake faɗa min sauran shi ne. Ko da yake ni na shigo wani shi tun a tsugunne a wurin, na saka a raina na bar Ni'ima har abada. Sai dai kash, kadara ta riga fata. A shi ma wannan lokacin haɗuwata da Ni'ima za ta fara. Haɗuwa mai muni wanda ni kaina ban so komai ya kasance ba. Haɗuwata da Ni'ima ita ta mayar da ni ɗan watan gariri. Gaba duk za ku ji yadda aka haihu a ragaya. Ku dai masu sauraro, ko danna subscribing ga wanda bai danna ba, a latsa alamar ƙararrawar sanarwa, a danna liking da sharing. Mu je zuwa. To a sanye na fito daga ɗakin, sai na hango Nima a can nesa tana jira na. Murmushin shimfiɗe a fuskarta, sai ta bani tausayi, don na san duk a zatanta na amsa mahaifinta zan aurenta ne. Na girgiri murmushi bayan na ƙarasa inda take. Na ce, "Nima, ki yi haƙuri, ban cancanci ki ɗauke ni a matsayin masoyi ba, ina nufin ban kai matsayin wanda zai aure ki ba. Mahaifinki ya yi min katangar ƙarfe da ke, saboda haka mu bi umarnin shi shine daidai." Tunda na fara magana kallo na kawai take kamar mai mamaki. Ko kifta ido ba ta yi ba na fara tafiya don barin wurin, sai ta yi saurin shan gabana. Ta riƙe hannuna, idanunta har sun canza launi da alama hawaye suna dab da zubowa. Ta ce, "Ban gane ba Saif, kana nufin ba za ka aure ni ba, mene maka?" Na kalli hannuna da yake cikin nata, na janye na girgiza mata kai, sai na kasa cewa komai, kawai na ci gaba da tafiya. Har ƙofar gidan ta biyo ni, zuwa lokacin ta na hawaye ya wanke mata fuska. Zuwa lokacin ta na hawaye ya wanke mata fuska, ta ce, "Don Allah me ya faru?" Na ce, "Ki je, Daddy zai miki bayani." Ta girgiza mini kai ta ce, "Daga bakinka." Bata ƙarasa ba na ce, "Na ji, zami waya." Na wuce da sauri na shiga motata na bar layin Asilo, ina jin zuciyata babu daɗi. Ko babu so akwai shakuwa tsakaninmu. Lokacin da na rabu da kai da na fitar saya kaina, amma yanzu na fitar saya Ni'ima. Saboda dama can ban saka ran zan same ta ba, ita ko ta amana 100%. A falo na zauna ina ta sauke numfashi da kuma har haɗa maganganun da zan yi amfani da su wurin kwantar mata da hankali, yadda za ta manta da ni cikin sauƙi. Ina cikin wannan tunanin wayata ta yi ringing, sai da na zabar don na yi zaton ita ce, sai da na ɗauka na ga Ummi ce take kira na. Na ɗaga da murya mai sanyi. Ko amsa gaisuwa ta Ummi ba ta yi ba, ta hau faɗa ta ce, "Ya yi maka kyau, Saifullahi, ka kyauta. Idan wulaƙanta ɗan adam abin yi ne, kar ka fasa har abada." To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu da mu ɗaura muku daga inda muka tsaya domin jin Ummi akan faɗan menene take har zuƙowa Saifullahi. Za mu tara ne a gaba mijiya za ta wakana. Shin ya za ta wakana kuma tsakaninsa da Ni'ima? Gashi dai ya ce a yanzu wasan ya fara shi da ita, kuma daga kanta kaddararsa ta fara. To me ke faruwa? Ku dai mu tara a gaba da gaggawa, ku kasa ku tsare ku raka ku jira.
Kaka ƙara kaka, me zai faru ne? Wannan duka amsa tana a cikin kashi na 5. Amma kar ku manta a danna subscribe dai masu sauraro, a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, a taɓa liking, a danna sharing wa 'yan uwa. Bisalam, mun gode.